Sumayya.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barka da zuwa sabon tasha ta YouTube ina, wato Kundin Sumayya, inda nake kawo muku tattaunawa da jarumai, 'yan kasuwa da kuma hira ma da wato irin su Mariya. Za mu kawo abubuwa na yau da kullum da suka shafi al'ummarmu, suke damun al'ummarmu, mu zo mu yi magana a kai. To a yau dai labari ne gaskiya mara daɗi da muka kawo muku, kuma na ga cewa tun da yanzu nan na fara tashar, na kafa tashar YouTube ɗin nan, bari mu kawo muku wannan labarin, wato labarin Hanifa kenan, wanda ya dame mu yanzu nan ake yin shi da ɗumi sa, inda aka ce wani malami ya sace Hanifa ko?
Ya sace ɗalibar shi.
Ɗalibarsa, yauwa. To amma Mariya, zan so ki ɗan bamu shi labarin, ainihin inda labarin take.
Ita dai Hanifa shekarar ta 5. Ai yarinya ce kyakkyawa, zaki ganta a WhatsApp an tuttura ta cewa an sace ta, a kira waya lamba kaza ko a kai ta police station ɗin mafi kusa idan ka ganta.
Gaskiya kyakkyawar yarinya.
An tuttura shi sosai, kowa kusan kowa ma ya gani, dan ni kaina na gani, kuma ba a garin Kano nake ba. Bayan an gama wannan an ji shiru, an ji shiru, ba a ƙara tambaya ba. Dama ana iya sace mutum kawai a ji shiru. To sai kwanan nan kuma jiya kenan aka zo aka ce ita 'yan nan dai ai malaminta ne ya sace ta, banda malaminta ne ya sace ta ma, ya ma ba ta maganin bera ta sha a shayi, sannan ta mutu kenan ko, sannan ya yayyanka ta, ya gididdiba ta saboda shi ba shi da imani.
Ya Allah.
Yan shekara 5 ɗin nan ya yi mata haka, ya sa ta a cikin buhu, Sumayya, ya sa ta a cikin buhu ya kai ta aka binne.
Kai, to amma wannan
Ya ce ya yi garkuwa da ita ne. Da farko ma dai ya nemi abokin shi, wani abokin shi tun tale tale ya yi magana a wannan, zaki gan shi a videos, ya yi magana ya ce abokin da wata mata su sace yar, sai suka ki yadda, ba su yadda sun sace ta ba. To da ba su yadda sun sace ta ba, sai shi ya ɗau ƙudurin zai sace ta, sai ya sace ta da kanshi. Kuma ita yar na yar shekara 5, a wayan yaran mu na yanzu ya kamata a ce ya san in dai ta kalli fuskar shi ya sace ta, ta san wannan sunan shi sata, za ta gane shi.
Na san ko shi waye.
Ko bata gane sata ne ba, in ka maida ni gidanmu zan ce ai lokacin da na bata Yawwa, yara na da wannan labarin ba tare da sun sa komai a ransu ba, ba ya kawo kara ko wani abu ba.
Ta san malam kaza ne ai. Ai, mun fita da malam wane ne.
Don haka yarinyar nan ya sace ta bayan ya san ta san shi, za ta gane shi. Ya sace ta ya kai ta gidan shoran matar shi, iyalin shi. Ba a ce a dai rahotannin da aka samu a halin yanzu, ba a ce cewa an dawo matar mutumin nan ta kawo wani shekara ta, yarinyar ta kai 40 kwana 43 da bata.
Kwana 46 uku ko
Ba a ce matar ta taba kawo wani korafi cewa mijinta ya ɗauko wata sabuwar ya, tunda ai ba abu ne da yake faruwa a ba, it's not normal, ba abu ne na kawai haka ake yi ba. Ka ɗauko ya jinjira ya shekara 5 ka kawo min gida, a matsayin ta nawa? Yar uwarka ce, yar yar uwarka ce, in dai ni matarka ce ta jima ma ya kamata in san dangin ka, yauwa.
Ai, na san dangi.
To ita yarinyar na har kwana 43, me aka yi, ya aka yi ka kawo ta, me take a nan tare da mu? Ba a ce matar ta yi wani korafi ko ta kai kara ko ta mai tambaya ba. A rahoton nan an ce ita ma an yi arresting ɗinta saboda ke ma dai dole ki sa ya a wannan marar da ta zama abin da ta zama aiki a tambaya.
Gaskiya. Dole kina da hannu akan wannan abun. Kuma mutane nawa ne za su ce ba sa yanar gizo?
Yalla bai yaya wannan jinjirar?
Tunda abu haka bi gari.
Ya kamata a ce kin ga hoton yan nan, kin ga an sace ta, kuma an kaki gidan, an kace gidanki, ai ba ki hada, ba ki rufa masa asiri ba dai, ba ki hada hada ki a rufe ba.
Gaskiya,
To ita ma dai matar an ce an kama ta, wasu kuma dai sun ce matar ta ki karɓar yar. Rahotannin dai ga su nan dai kala Amma dai ƙarshen zance shine a fara investigation kenan, polisawa sun fara ta tambayoyi kenan.
Kala kala. Har yanzu dai ba a samu ainihin labari
Amma dai shi mai sace ta, malamin makarantar, mai makarantar su, bai ce ba shi yayi ba. Ya faɗa a bidiyo, ya fito ya ce sunan shi kaza, shekarar shi kaza, kuma ya ce wa kaza su sace yan nan, sun ce ba za su sace ta ba, shi ya sace ta da kanshi. Ya tambaya a bashi miliyan 6, ya karɓa bai karɓa ba, ba a gama haɗa ba, Allah masani. Kuma yan nan ita kaɗai ba su ba shi ba, kuma bai faɗi wannan ɓarin ba.
Polisawa ba su riga sun ba da labarin
Kuma yan nan ita kaɗai iyayenta suka haifa.
Ya Allah, ga yar kuwa kyakkyawa. To amma ni tambaya shi, ta ya za a yi mu ɗauki 'ya'ya a kai makaranta, an ba da amana, saboda son kuɗi?
Wurin amana.
To kai ma ba fa wannan ma ba a ce ma a bayi da wani aikin yi ba ne.
Ba shi da wani abin yi ba. Ba ma malami bane bare a ce a'a, shine fa mai makaranta.
Shi mai makaranta so ba da ce Ba wai za a ce talauci ne ya sa shi wannan, a'a.
Ba malami bane ba. San zuciya ne, San duniya ne da ya zama bala'i yanzu.
zuciya ne. abin duniya. Gaskiya gaskiya abin ba daɗi.
Sannan kuma yana zuwa gida yana mata lesson. Tunanin shi to ba za ta taba gane shi ba, saboda ni dai a gani na a yaran na yanzu ko shekara 1 ne, inda yaro ya san ka, yaro ya san ka.
Kuma ko ina yake zai nuna ya san ka.
Zai ce malam wane ne.
Zai nuna ya san ka, sai dai in ba shi da bakin magana. Amma yarinya na an ga videos ɗinta, ga sunan tana Arewa 24 menene, ta yi videos da yawa, iyayenta sun sassaka. Ga ta nan tana da wayo, kuma kai malaminta ne, kana koya mata karatu, ya kamata a ce ka gane yarinya nan ba banza bace.
Ai
Tana da kwakwalwar da za ta gane ka in ta ganka.
Ni idan kika bani Mariya, zan ce tun farko yayi niyyar ya yi garkuwa da ita ne a bashi kuɗi kuma ya kashe ta.
To ya karɓi kuɗin ma yanzu shine ni abin da na so in ji.
Saboda san
Ya karɓi kuɗin miliyan 6 ya ce a bashi, ya karɓa?
Gaskiya.
Ko ba a bayar ba?
A wannan zamu ci gaba da bibiyan labarin don mu ji wannan ƙarshen labarin.
Ya kamata. Ya kamata, ya kamata.
Saboda gaskiya an saba yin abubuwa haka kuma a bar su su wuce. Wannan abin ya kamata
Shi yasa na ce da yarinyar aka yi pictures ɗinta aka ce ta ɓata, ta ɓata, kawai muka ji shiru, shikenan mu ma mun ji shiru.
An yi shiru.
Ashe bayan su wata guda kenan da 'yan kwanaki.
Ni yanzu ina son in san ya aka yi Ya aka yi aka san shi ne.
Ga labari.
Saboda kisan dama shi rayuwa an faɗa jini ne fa, idan ka kashe mutum dole sai Allah ya yi Alhaki ne, sai Allah ya tona asirinka.
Alhaki ne. Alhaki ne.
Imani ma har ya fita ka ɗauki 'yar mutum ka yayyanka gunduwa gunduwa.
Kuma yana da yara. Kai ba mahauci ba, Allah na tuba, kuma mahauta ba sa yanka mutane.
Wani irin rayuwa ne wannan? Gaskiya in aka zo matsala Shin yawa to a irin wannan yanayin shine za a faɗa a ce waye ke da laifi?
Kuma yadda ce ta sa aka kawo ka gida. Har cikin gida.
Iyayen ne?
Iyayen da suka yadda da kai, ai ka nuna musu kai abin amincewa ne yasa har za a yadda da kai.
A'a, malaman ne?
In ka nuna tun farko kai dan iska ne, waye zai baka?
Gaskiya.
To ka nuna kai mutum ne.
Amma Kisan matsalar mu, ko mun ki ko mun so, shine cewa muna yadda da mutum, sai a ce wai saboda mutum malami ne ko pastor ne. Ban mantawa akwai wani labari da ya faru.
Ba shi ba malamin addini bane.
Oh, ba malamin addini bane?
Na boko ne. Malamin boko ne, makarantar boko, mai makarantar bokon su ne.
To ana ganin cewa mutum ne an ila ya nuna nagarta, ya nuna mutunci, yawwa, ya nuna ya nuna amana.
Mai ilimin. Mai ilimin. Haka ne. An dai zama ɗaya zamanin nan ana haka ne. In ba haka ba za a kawo shi har cikin gida ya dinga mata private lesson ba.
Ya nuna amana.
Private lesson teacher ta ce ya ce shi malamin ta ne.
To kamar kin san kwanaki an yi maganan wannan makarantar Lagos Dowen ɗin nan da aka ce abu ya faru, kuma a yanzu saboda mutane da korafin da aka kai maganan wannan makaranta, akwai wasu da na san za su cire 'ya'yansu a cikin wannan makaranta.
Makarantar yaron da ya rasu. A dama wasu ba su haka ne, ba za ma a koma da su.
Yawwara. To haka ne kowane ɗa ko in ce kowane iyaye suna kallon makarantar da ta cancanta su kai 'ya'yansu, makarantar da akwai amana, akwai, kin gane, yaro zai samu
Kulawa da ilimin da aka kai shi da komai. Yaro ma a gurin kulawa karatun ma ya kamata ya samu haddasa natsuwa. Idan ka ga alamun makarantar nan za su baka, shine aka kai ɗanka, ko da ko makarantar mai tsada ce ko ba ta da tsada. In ba ka kai ɗanka ne inda baka da tabbas. A amana yanzu yadda amana ta zama. Dama kwanan nan taimako ma ya zama bala'i.
Gaskiya.
Kana kan titi kaga mota, ko da mace ce, mace ce mai rauni, an santa da rauni, ko da mace ce aka ganta akan hanya, taimako ya zama abun ban tsoro.
Ƙila tana da ciki ma ko wani abu.
Saboda da matan ma kwanan baya akwai hotunan da aka dinga turawa na wata farar kyakkyawan mata, kin san mazan mu na Kano da san farar mace, aka dinga tsaida ita, ta dinga tsayawa a hanya wai motar ta ta lalace.
Kana tsoro.
Daga nan a zo an armed robbery ne lokacin, ba ma a fara kidnapping ba, a dinga kamawa da kai. Taimako ya zama bala'i.
Gaskiya.
Yanzu an ba ma taimakon ba, ka je neman ilimi, ina zaka kai ɗan naka? Ya za me muke ciki?
Me wannan wani irin duniya ne muke ciki yanzu da babu yadda kwata-kwata?
Ina za ka soma?
To yanzu kuma dole irin zaka ce wai kana son ɗanka ya samu, saboda akwai wanda wani lokaci zaka ga ɗan nan baya da wannan saurin kama wuta a kamar a makaranta.
Eh, a Kamar public school ba a bada ɗan lokacin na makarantun gwamnati kenan.
Yawwara, lokacin nan. So za a kira ka a ce to kai ɗan zo gida ka ɗan ƙara mai wannan lesson ɗin. To yanzu nan ya zama matsala kenan, saboda ni zan ce me yasa a duka ɗaliban shi bai taɓa sacen ɗaliba guda ɗaya ba sai ita akan Hanifa?
Ƙara mai, ya ɗan ƙara fahimta.
Saboda yana zuwa gidansu, kila ya ga gatan da ake nuna mata, ya ga okay, ya tsaya yana kallon Yawwara, a gidansu, a nan ya ɗan ga yayi kyau, nan gefe ta yi kyau, sai ce ya to, zan tatso.
Alama. Akwai ɗan maiko. Baban na sa ɗan kaya masu ɗan ban sha'awa.
Yawwara, zan tatso.
Za su iya bada miliyan 6.
An ɗan dafa abinci, kila an ɗan baka baka.
Da ɗan kaza. Kuma duk mutunci zai sa ai wannan a gabanka. Yadda ce za ta sa ai wannan a gaban ka. Shigo da kai cikin gidan mutum, mai tun bai yadda da kai ba zai shigo da kai ba.
Ba zai shigo, gaskiya.
Saboda zamani ya zama bala'i.
Gaskiya. Gaskiya abun ba daɗi.
An yadda da kai kana da addinin, kina jin mutumin na yana magana, an ce biyu ke maye, kina jin shi yana magana kin san cewa yana da ilimi.
Wani irin son zuciya ne.
Yana da ilimi, yana da ilimi. Ka gama ka sace ta, ka tabbata za ta gane ka.
To ka zo ba ma malamin ta a makaranta ba ma, har lesson kana mata, me zai hana ta gane ka?
ka kashe ta. To, ƙarshen yadda kenan.
Yaro ko ɗan shekara 2 ne, ai zai, sai dai sunan ba zai fito sosai ba, amma ai zai iya kiran sunanka.
Ai, In maganar in maganar ba ta fitowa.
Ya ce malam wane ne? Amma ni kawai na ce miki tun daga farko ni ina gani ya riga ya niyan zai kashe ta, kawai shi kuɗi ne kawai ido, abin nan, son kuɗi ya riga ya makantar da shi da bai yi tunanin gaba ba.
Ya yi niyya.
Kuma ya Allah ya rufa mai asiri, da farko ya ce ya gaya wasu su sace ta, suka ce babu, ba alamu ba ne naka haƙura. Suka ce ba za su yi ba, sai ka haƙura. Shi bai haƙura ba, ya je ya ɗauko ta da kanshi. Ai za ka yi mugun abu kai dogon tunani yadda za ka gudu, za ka yi mugun abin, sannan ba za ta kama da kai ba. Amma wannan kwana nawa kai? Kwana 43. Ka in ma kuɗin ka karɓa ka ci sa a kwana 43.
Gaskiya.
In ma ka karɓa miliyan kenan.
Yanzu gashi an riga an kama ka, so kuɗin ma babu albarka yanzu.
Wannan mutumi ma ni wallahi gani nake kai shi kotu ɓata kuɗi ne da lokacin kotu. Wallahi.
To a kisan lokaci ya zo da dole a kai mutum.
Dole a kai shi, amma da za a bar shi ya ji a jikin shi tukunna.
Kafin human rights zo ce ba a bashi.
Ya ji a jikin shi tukunna, sannan a je a yi shari'a yadda mai martaba yake koya ya yadda ya ce haka za a yi.
To aka ce Wani abu aka ce wani shari'a sai a lahira.
Haka a dama.
Sai a lahira.
Dama Wannan bawan Allah ne. Muguntar shi ta ƙiri-ƙiri ne.
Kawai ni ban san wani irin yanayi ne iyayen yarinyar nan ke ciki ba.
Iyayen. Uwar da ta ga uwar ta gan shi, akwai Daily Trust da ta yi reporting cewa uwar ta gan shi sai ta je tana dukan shi na ban ma ki san me zaki ba kawai Haushi ne a zuciyarta, sai aka hana ta.
Me ma zaki ba. Ya Allah. To dama dole a hana ta saboda kar ma ta je ta ji wa kanta ciwo.
Haka ne.
Abu za ta
Tunda zuciyar shi a kekeshe yake magana, bidiyon nan kina ganin shi kamar wanda bai laifi ba. Kamar yadda nake miki hirar nan, interview ɗin nan, haka ne nake miki fara'an nan, haka yake magana da ƙarfin gwiwa shi, bai ba remorse ba. Kin san mutane sun mai laifi, a yafe min, ba zan ƙara ba, ko na ƙarya ne ana faɗa. Wannan bawan Allah sunan shi Abdul Malik bai nuna ba.
Wallahi ban iya kallon bidiyon ba sosai. Ana an sa ana kallo, ina dai sauraron abin da suke faɗa, amma ban kalla ba. Kawai na zo na ga hotunan ne inda aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga dai shi, ga Hanifan nan, ga jikinta gundo a cikin buhu, an fitar da buhu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin rayuwa ne haka, dan Allah dan Annabi? Wani irin son duniya ne mutane ke ciki?
Da wannan makabartar da ya ce a yi, abokin nan da ya ce wa su sace yar shi, ya ce wa ya yi makabartar, sai ya ce ma kabarin kai, sai ya ce wa mutumin cewa makocin shi ne, shi mugun malamin kenan, makocin shi ne matar shi ta yi bari, shi ne ake so a binne wannan, ban san me ake cewa ba, gawar dai ake so a binne yarinyar. Shi ne sai abokin ya ce to me yasa ba za ka kai ta makabarta ba? Sai ya ce a shi ya ce baya son makabarta, shi abokin, tunda abu ne ba wai na farin ciki ba. So abokin in fa yana da gaskiya kenan, bai matsa ba, sai ya je mai iya makabartar da ya ce mai kar ta shige sosai, ya mai dan sama sama a saka buhu.
So ya sa shi ya sa ya saka ta, ya yanka ta gunduwa gunduwa kuma aka sa.
Abokin bai Abe saboda kar ta kama da mutum mai tsayi.
Kar ta kama da mutum. Kai, wa iyazu billah. To gaskiya wannan sai dai sai dai mu kira hankali zuwa ga iyaye, like hankalin iyaye kai zuwa ga yanayin rayuwa yanzu nan.
Imani dai ya ƙare wa wannan.
Dole mu san mutanen da za mu kawo, duk da dai duk basirarka.
A sai a wannan halin Yawwa, a wannan halin dai yadda ce ta sa suka kashi, don haka kawai yanzu dai a dage da addu'a.
Sai dai kawai da kariyar Allah. Gaskiya.
A dage da addu'a da tarbiyya, a dage da addu'a da duk wani ma'amala na yara na manya na kowa sa ido kuma ba kwanciya kai bacci ba naka ba ne.
Da kuma lura da abu. Da sa ido. Shi yasa zaki ga wani lokaci in iyaye Gaskiya wani lokaci iyaye zaki ga in suka kai 'ya'yansu makaranta, zaki ga sun ce ma wannan malamin, da Allah kula mu da ita, sai a nemi wani, ba a san an gaya ma wannan ko ba, sai a dan nemi wani, da Allah kula mu da ita, da Allah samun ido akan wannan.
San jiki ka nuna san jiki ba naka ba ne. Haka ne.
Sai Allah sai ki ga an sa irin an ce ma duk malamai kusan 10, kuma babu wanda ya sa a wani ma na sa ido.
Wani ma yana yi, haka ne.
So a ciki dai in aka samu ma ko da gurɓatattu guda huɗu zuwa biyar, za a samu guda ɗaya da in ya ga wani ya kama ta zai je wani zai iya cewa a ina za ka kai ta, a barin kira iyayenta yanzu.
Wasu za a samu in kai sa'a za ka samu na gari amana. Haka ne.
So ya kamata mu ɗauki wannan, gaskiya a nawa tunanin ya kamata mu ƙara ɗaukan wannan ma a matsayin darasi. Ka Allah ya kiyaye.
Wannan darasi ne. Wannan darasi ne.
Allah ya kiyaye. Kawai dole mu koma mu zauna mu yi tunanin ya za mu kare 'ya'yanmu, ya za mu kare kanmu.
Baiwar Allah nan shekara 5 me ta yi, me ta soma, laifin me ta maka, me ta sani?
Kawai zamani ne ya zo Mariya da kowa son kuɗi ya riga ya shiga ran mutum.
Kuma dalilin da ya sa son kuɗin ya shiga ran mutane saboda an ɗaukaka kuɗin.
Haka ne.
An ɗaukaka kuɗin, in baka da shi kai ba kowa bane.
Kai ba komai bane.
Da haka ta kowace hanya bari in samu kuɗin nan nima in zama kowa. Shine bala'in da Allah ya jarabe mu da shi.
Dan Allah da Annabi mu dinga jin tsoron Allah. Shi kuma wannan mutumin Allah Ubangiji ya mana maganinsa. Mu kuma Allah ya bamu ikon kula da 'ya'yanmu, Allah ya kare mana 'ya'yanmu, ya kare mu, ya kare iyalanmu da masoyanmu baki ɗaya. Sannan kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan labarin don mu san shin ya aka yi ma aka gano wannan abin. Sannan kuma a yi wani tambaya kuma za a yi?
Makabarta shi yallaɓai ɗin da aka kai shi kotu ma dai wana wannan za a yanke masa.
Tukunna dai za mu ga abubuwan
Da kuma ya aka yi ku aka kama shi, saboda yanda aka yi makabartar bai ma yi kama da Makabarta ba, a cikin makarantar tashi ya ce ɗaya daga cikin nan ina ne aka ya ce ɗaya daga cikin makarantar su ne. So yana ma ba ma makaranta ɗaya gare shi ba, yana da makaranta.
Wannan wani irin son duniya ne haka?
A ɗaya daga cikin makarantar ne ya je makabarta. Shine ko mai makaranta gobe zai je a zo a haƙo wurin nan ne? Ba zai taɓa cewa ba. In ta riɓe, ta riɓe kawai. Wata ran ana nan sai a ciro buhu, shikenan. Ba wanda ya ji, ba wanda ya sani.
Mariya, kowane da ko da an san akwai mutuwa ba, amma akwai closure inda ake kiran shi, wanda gara ka san cewa okay, ɗaya ta kila ta yi ma zazzaɓi ne kusa da ni, a hannuna ta mutu, na mata addu'a ko wani abu.
In kana son peaceful closure, hankali kwance. Ta mutu, haka ne.
Amma
Na san da ciwon ko akai ko accident ne dai, a natse ta
Yawwara, tana kusa da ni, amma kwanaki 46 yarinya ba ta tare da iyayenta, kawai sai gawa.
Ba ta tare Gawan da mutunci aka kawo ta da sauƙi.
Gawan ma bara a ma iya wani irin walakanci ne wannan.
Da sauƙi.
Allah ya daɗa kiyaye.
Mutum ne Allah ne kaɗai zai yi masa hisabi.
Insha Allah, Allah ya mana maganin sa.
Amin.
To,
Da masu hali irin shi.
Gaskiya.
Da masu hali irin shi, dan ba shi kaɗai ba ne, shi an kama shi ne.
Gaskiya.
A masu hali irin shi suna nan falgari. Ana cewa shugabannin ƙasar mu ba sa kyauta, ba sa kyauta. Mu ma ba kyauta kanmu muke ba.
Halinmu ne, halinmu ne.
Ba kyau, tunda bawan Allah nan yanzu zaka ce ba shi da komai.
To yanzu na wannan mutumin an ce yayi makaranta.
To.
Kuma yana da makarantansa. Na da nan gobe da ba a kama shi ba, shine zai zo ya ce ya fito yana son ya nema wani ciyaman ko wani abu.
Tun yaushe? A'a. Na nawa kuma?
To irin waɗannan suka zo suka zama manyan ƙasa.
Na nawa kuma?
Me muke ciki?
A'a.
An jima a zo a ce shugabanni bayan halayenmu ne.
An ci gaba.
Mu din ne abunmu. Idan aka ce sata Mu ne.
Mu ne.
Garkuwa Ko da ana gana a wani babba ne.
Garkuwa da mutane, mu ne. Mai kuɗin shugaban ƙasa ne yake yi ko da sa hannun shi in ka ce ba za ka yi ba, kai na ƙasan a zai yi zo.
Da sa hannun wani babba ne. Yawwara.
Buhari zai zo, in shi yake sa hannu zai zo ne ya yi da kanshi.
A ina fa?
Shi wasu gwamnoni za su zo ne su fito su sace dan mutane da kansu? Ba za su yi ba.
Mu ne, mu ne
In ka ce ba za ka yi ba, ba za a sa ka ba. In san kashe ka, kai mutuwar shahada, kai ka tabbata. To kai ma da mugun halin ka, dan ƙaramin mugun halin ka, Allah ubangiji ka ce Wallahi babba ne.
Dan babba halayyar mu namu yafi na kowa mai girma, gaskiya.
Babba ne.
To a jama'a, nan za mu tsaya. Idan har kuna da ra'ayoyinku, za mu so mu ji ra'ayoyinku a comment section. Ku ba wa wannan bidiyon like, a danna like, wannan abin da yake gaba haka. Sannan idan kuma ba ku danna subscribe ba, da Allah a yi sauri a danna subscribe don damu dinga kawo muku abubuwa kaman haka. Na gode, ni suna na Sumayya, cikin tashar Kundin Sumayya tare da Mariya Ado Zakari.
Mariya Ado Zakari.
Sai an jima.
Kundin Sumayya.
Ban san me ake kira comment section da Hausa ba.
Za mu tambaya.